Babban dalili na uku da zamu rufe da ya sa wannan abun ya yi jinkiri shine ya so son kafa iko da ke faruwa a yamma tsakanin Trumpist, Trumpawa, masu ganin wulawan garin America kenan, masu ganin cewa Trump ya kafa empire wariyar launin fata, empire danniya, empire kaka gida, empire wulawan da za su dora daga abin da kakanninsa suka yi sada suka shimfiɗa ƙasar Amurka. Wannan ya so su daban da kuma globalist masu ganin cewa yanzu sakafar yammatanci ta maye ko ina, ta anshe duk ƙasashe, ta anshe duk shugabanci, ya zama ta shimfiɗa shugabancin al'umma guda ƙarƙashin gwamnati guda a cikin duniya, da kuma sahayuna wanda ke tsakanin su, su bugi wannan, su bugi wannan, suna neman tasu maslaha ta biya. To wannan yasoson da ke gida shi ke sa Trump ya ga sai ya kaddamar da kafa ɗaya, sai ya jinkirta ɗaya. Yana diban maslaha shi, kuma ana ingiza shi, ana turo mashi wasu dalilan da za su sa ya tuma ya faɗa yaƙi. Gida bai tsira ba, a waje bai tsira ba, manufofin shi ba su ci ba, manufofin masu tura shi ba su ci ba. To wannan yasoson duk shi ya mutse musu komai, kuma shi ke ƙara dagula musu lissafi. Ko sun yi plan, sun yi plan, sun yi plan, sun yi plan, sai abu ya watsa. Bayyana files ɗin Epstein, waɗanda mun yi bidiyoyi da dama game da su bayan mun yi ta maganganu, a yanzu inda aka bayyana da peji miliyan 3, wanda a ciki sai da aka ambaci sunan Trump so 3,000, wasu na cewa so 1,000 a ciki, inda an bayyana da irin ɓannar da sakafar yammatanci ke ma al'ummar yamma. Masu kiran 'yancin bil'adama sai ga sun bayyana ko namun daji masu cin ɗanyen nama ba su yi muninsu ba, inda suka bayyana suna lalata da yara 'yan shekara 9, 8, 10, 11, 12, su ɓata su, su lalata su. Idan sun ga sun lalace kuma su kashe su, kuma su gasa nama su ci. Wanda wannan bana shi sa sadda ake ƙona jarirai a Gaza, ake yin pieces da naman yara da mata da tsaffi a Gaza, ake ƙone al'umma da ransu, ake hana musu abinci, ake hana musu ruwan sha, zuciyarsu ba ta motsawa, ba wani feeling na mutuntaka, ba wani feeling na bil adama a cikin zuciyarsu, balle su ce a bari. Shi yasa al'ummar duniya ta shiga cikin takura, amma su ba sa jin komai, saboda sun ci ɗanyen nama na ƙananan yara, ya zama cikin jikinsu, sai suka zama busassu, kankamammu fiye da duwatsu. Ba sa jin komai, ba sa jin tausayi, ba su wani abu sunan shi jinƙai ba. Wannan gamayyar ta sharri wadda ke bautar shaidana da shaidan, wanda ita ma ramzi ne na duhu, kamar da waɗancan Allah ya ce khalaqakumullahu anwara. To ya soson da kuma suke yi a tsakanin su na samun saidara a tsakanin wannan club din da wannan club din da wannan club din, shi ma yana kawo ma yaƙin jinkiri. Yadda Allah ke gyaran janibin haske ya zama sahu ɗaya, haka su ma shaidan ke gyaran nasu janibin ya zama sahu ɗaya domin a yi karo, sai a haɗu a lokacin da shi Allah shi ba kanshi sani. Mala Allah shekaran nan, la'alla alal arjahi ga magana tafiyar jayi shekara mai zuwa. Wannan zai zama kenan ita wannan shekara ta da sai zama cikin ta shekaran naƙuda ce, shekarar gyara sahuci, shekarar shata layuka ce, shekarar bayyanar da asirran da ke ɓoye ne, shekarar kowa ya fito da fuska shi, a yi unmasking ɗin fuskar ta zahiri ta kau, ta baɗini ta bayyana. Yanzu dai ga sakafar yamma ta bayyana a cikin rigarta ta asali, ba rigar da suka kawwana Majalisar Ɗinkin Duniya suna yaudarar mutane da ita ba, cewa su ne jagororin kare haƙƙin bil'adama. Har idan aka ce ga wani ya aure ƙaramar yarinya, su dinga azagin al'umma da ke aure da ƙananan yara, suna aibata su, suna nuna gidadawa ne, ƙauyawa. Ashe babu hatsabibai, gidadawa, ƙauyawa, mayu, yan bori, mashaya jini irinsu namun daji. In ma an ce musu namun daji, an cuci namun daji, saboda su namun daji ɗabi'a su suke yi ta bakin jagora sai da Allah ma Ibrahim Zakzaky, irin waɗannan mutanen. To wannan dalili na uku, li yukhrijan nasu afghanahum, don mutane su yi amai, shi yasa Allah ya ɗan jirkintar da faɗan zuwa wakatin musamman wanda Allah ya ba kanshi sani. Ya soso ne tsakanin duhu da haske, faɗa ne tsakanin jagororin shari'a, a'immatun yahduna ilal haqqi, da jagororin bata, waɗanda jagororin da ke kai mutane zuwa ga bata, zuwa ga halaka. Kuma a ƙarshe, wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshen ƙwarai na ga masu tsoron Allah shi zai tabbata. Da fatan Allah ya yi amfani da mu, ya jefa mu mu tsinci kanmu a cikin sahun haske, mu dafa mu haske, mu tsaya bayan haske daga nan har ya zuwa ƙarshen mu, ba tare da mun zama mu hasken nan matsala ba a duk inda muke rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.